Jihohin Amurka 22 sun shigar da ƙara akan umarnin zartarwa da shugaban Amurka Donald Trump ya sanya wa hannu na kawo ƙarshen ba da shaidar zama ɗan ƙasa na haihuwa. Wata ƙungiya mai fafutuka ta ce umarnin zartarwa da shugaban Amurka Donald Trump ya sanya wa hannu na dakatar da shirin 'yan gudun hijira zai shafi dubban 'yan ƙasar Afghanistan da suka taimaka Amurka a lokacin yaƙin da ta yi a ƙasar. Babban hafsan sojan Isra'ila ya ce zai yi murabus a ranar 6 ga watan Maris.
Kanin labaran duniya kenan. A ɓangaren rahotanni kuma, za a ji mahangar wani masanin shari'a akan dalilan da suka sa ake zaman sulhu tsakanin kamfanin Sunrise mai samar da wutar lantarki da gwamnatin Najeriya a birnin Paris.
Najeriya da ita wannan kamfani na Sunrise su ne suka amince a yarjejeniyar da suka yi kan cewa idan an samu saɓani akan wannan yarjejeniya nasu, ga inda za a je domin a samu wanda zai yi sulhu, kuma ga irin dokokin sulhun da za a amfani da shi domin a samar da mafita.
Sannan muna da rahoto akan wata arangama tsakanin sojoji da masu haƙar zinare ba bisa ka'ida ba a ƙasar Ghana.
Ana samun mutane na attack kamfanoni da suke mining da sauransu, ya kori investors. Wani na so zai yi wanga mining wanda zai kawo mana arziki ne da kuma mutane aiki, bai zai yi ba domin yana ganin kamar in ya zo ba zai samu zaman lafiya ba.
A duk rana irin ta yau Laraba, Murtala Faruk Sanyin na nan tafa da shirin Baki Mai Yanka Wuya, wanda a wannan makon akalar shirin ta karkata kan rantsar da sabon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a wa'adi na biyu. Amma da farko za mu fara da shan labaran duniya kashi na farko.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Jihohin Amurka 22 ƙarƙashin jam'iyyar Democrat sun shigar da ƙara a jiya Talata akan umarnin zartarwa da shugaban Amurka Donald Trump ya sanya wa hannu na kawo ƙarshen ba da shaidar zama ɗan ƙasa ta haihuwa ga 'ya'yan baƙin haure da ke zauna a Amurkan. Gwamnatocin birnin Washington DC da San Francisco na daga cikin sahun farko a jihohin da suka shigar da ƙararrakin waɗanda ke adawa da umarnin zartarwa na Trump ɗin, wanda ya sanya wa hannu sa'o'i kaɗan bayan rantsar da shi a ranar Litinin. Kundin tsarin mulkin Amurka ya ba da tabbacin zama ɗan ƙasa ga waɗanda aka haifa a ƙasar. Amma Trump ya sanya hannu akan umarnin zartarwa a wani ɓangare na rage yawan bakin haure miliyan 11 ko fiye da haka da ke zaune a Amurkan. Dokar ta umarci hukumomin Amurka da su daina baiwa bakin haure takardar zama ɗan ƙasa idan sun haihu. Umarnin shugaban na Republican ya umarci jami'an gwamnatin tarayya da cewa daga ranar 19 ga watan Fabrairu su daina ba da shaidar zama ɗan ƙasar Amurka ga 'ya'yan da aka haifa a ƙasar. Wata ƙungiya mai fafutuka ta ce umarnin zartarwa da shugaban Amurka Donald Trump ya sanya wa hannu na dakatar da shirin 'yan gudun hijira zai shafi dubban 'yan ƙasar Afghanistan da suka taimaka Amurkan a lokacin yaƙin da take yi a ƙasar. Gamayyar ƙungiyoyin da ke da hedkwata a California mai suna Afghanistan Evac ta faɗa a ranar Litinin cewa dakatar da duk wani matsuguni ga 'yan gudun hijira zai shafi 'yan Afghanistan da ke jiran komawa Amurkan. Afghan Evac a cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafin X ta ce dubban 'yan Afghanistan waɗanda suka kammala kusan dukkan matakan da ake buƙata a tsarin 'yan gudun hijira za su fuskanci tsaiko. Sannan kuma wasu dubbai waɗanda ke kan layi a halin yanzu za su shiga cikin rudani. Babban hafsan sojan Isra'ila Herzi Halevi ya ce zai yi murabus a ranar 6 ga watan Maris, kuma ya ce ya ɗauki alhakin gagarumin gazawar tsaro da aka samu a harin ranar 7 ga watan Oktoba shekarar 2023. A cikin wata wasiƙa da ya aike wa ministan tsaron Isra'ila, Halevi ya ce zai kammala bincike da sojojin Isra'ila suke yi akan harin na watan Oktoba, wanda ya yi sanadiyar barkewar rikicin da aka shafe watanni 15 ana yi. Duk da yake yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta ta fara aiki, Halevi ya ce ba a cimma manufar yaƙin ba. Sojojin za su ci gaba da fafatawa don kawo ƙarshen ƙungiyar Hamas da kuma ƙarfin mulkinta, tare da tabbatar da dawo da waɗanda aka yi garkuwa da su. 'Yan Isra'ila da suka rasa mahallansu sakamakon hare-haren 'yan bindiga su kuma sun koma gida. Hamas ta ce za ta sake sakin wasu mutanen da ta garkuwa da su a ranar Asabar, yayin da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da Isra'ilan ta shiga kwana na uku.
Kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, Zahra za ta karanto sauran labaran bayan mun gabatar da rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, inda tsofaffin shugabannin Najeriya, Shugaba Olusegun Obasanjo da Muhammadu Buhari, suka tafi Paris tare da wasu kusoshin gwamnatin Najeriya don ba da shaida a wata zaman sulhu kan badakalar kwangila tsakanin kamfanin samar da wutar lantarki na Sunrise da gwamnatin Najeriya. Kamfanin Sunrise ya zargi gwamnatin Najeriya da saba yarjejeniyar kwangilar Mambila ta dala biliyan 6 tare da neman diyyar dala miliyan 400. Wakilin Muryar Amurka a Abuja, Umar Faruk Musa, ya tuntuɓi lauyan ƙasa da ƙasa Nasir Sa'id, inda ya tambaye shi dalilan da ya sa suka ɗunguma zuwa Faransa don warware rikicin, sai ya ce.
Wato abun lura a irin waɗannan shari'a na shiga tsakani ko na sulhu shine waɗanda aka yi yarjejeniyan da su, misali Najeriya da ita wannan kamfani na Sunrise, su ne suka amince a yarjejeniyan da suka yi kan cewa idan an samu saɓani akan wannan yarjejeniya nasu, ga inda za a je domin a samu wanda zai yi sulhu, kuma ga irin dokokin sulhun da za a amfani da shi domin a samar da mafita. Ma'ana, duk lokacin da ka ga yarjejeniya tsakanin ƙasa da ƙasa ko gwamnati da ƙasa kamar Najeriya da wata ƙungiya ko wani kamfani, za ka ga a wannan yarjejeniyar ne ake saka inda za a gudanar da wannan zama na sulhu idan ya taso.
To amma me yasa ba in shi a Najeriya, tunda maganar nan da ko kwangilar nan a Najeriya aka kitsa ta, takaddamar a Najeriya ta kasance, masu ba da shaida shugabanni ne na Najeriya da dai sauran waɗanda ke da ruwa da tsaki akan wannan shari'a?
Wato abubuwa ne da mabambanta za ka ga waɗanda suka shiga yarjejeniya da Najeriya yake sa su nemi wani ƙasa a je a yi sulhu idan an samu matsala a yarjejeniya. Ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan kuma shine hukumomin Najeriya suna da rauni idan an zo zartar da hukunci ko umarni na arbitrator ko kuma hukuncin kotu. Misali, a Najeriya a yau za ka iya samun hukunci, in an baka hukuncin kotu, idan ka ci nasara a kotu, ka je kana so a zartar da hukunci ko a kwata a biya ka kuɗin da kotu ta ce a biya ka, sai ka ga wanda aka ce ya biya kuɗin ya shigar da roƙo gaban kotu da muke ce mishi stay of execution ko injunction pending appeal, wanda sai a yi shekara da shekaru da wannan roƙon nashi ba a ji ba, ballantana kuma kai da aka baka wannan hukuncin ka amfana. Na biyu kuma akwai misali dokokin Najeriya kamar sashi na 84 na dokokin da ya shafi Sheriff and Civil Process Act, ma'ana hanyar isar da sako da kuma zartar da hukunce-hukunce na ƙasa. Ya yi tanadi kan cewa duk lokacin da aka samu wani hukunci da ya shafi gwamnati, kafin a kama kuɗin gwamnatin tarayyar Najeriya dole sai an samu amincewa na Attorney General, wato ministan shari'a na ƙasa, kafin a kama kuɗi domin a bi umarnin kotu. To kaga irin waɗannan ba ƙaramin koma baya ne ga ƙasa ba, shi yake sa kaga waɗanda suke kasuwanci da Najeriya ko da 'yan Najeriya sai su nemi maimakon a yi sulhu a Najeriya a je wani ƙasa a yi sulhu. Bugu da ƙari, akwai zargi da ake yi na cin hanci da rashawa da ake fakewa da irin in an kai wannan zama na sulhu ƙasashen waje. Saboda ta nan ma'aikatan gwamnati za su fitar da kuɗi na estacode da kuma wasu kuɗaɗe wanda sukan amfana da irin waɗannan kuɗaɗen.
To amma a zahiri idan Najeriya ta ƙi zuwa wannan zaman sulhu ko shari'ar sulhu, tunda Najeriya ta tabbatar cewa bata ba da wannan kwangila ba a dokance, shugaban ƙasa tsoho Olusegun Obasanjo bai yadda cewa shi ya ba da umarni a yi ba. Majalisar koli ta lokacin wadda ta ƙunshi ministoci ƙarƙashin shugabancin Olusegun Obasanjo ta ce bata ba da wannan kwangila ba ko amincewa ba. To ashe in ta ƙi zuwa ma ai ba laifi ba ne ko?
A'a, in ta ki zuwa yana iya kawo mata matsala, saboda na farko bayanan nan duk da ka ambata ai ita Najeriya ne kadai take sane da hakan. Idan ba su je gaban wanda aka kai wannan kara gaban shi ba, babu yanda za a yi shi ya san matsayin Najeriya har ya yi hukunci da zai ma ƙasa daɗi.
Barista Nasir Sa'id kenan, mai shari'a kan al'amuran shari'a na ƙasa da ƙasa, a tattaunawa da ne da shi a Abuja. Umar Faruk Musa, Muryar Amurka, a Abuja, Najeriya.
Umar Faruk Musa kenan a tattaunawar da ya yi da lauyan ƙasa da ƙasa Nasir Sa'id. Har yanzu dai ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga Zara da kashin labaran duniya na biyu.
Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya faɗa a jiya Talata cewa idan aka kulla yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da Rasha, to akwai buƙatar akalla dakarun wanzar da zaman lafiya na Turai kusan 200,000 su kasance a Ukraine domin kare ƙasar da ke gabashin Turai daga yiwuwar harin Rasha. Zelensky ya ce mafi kyawun tsaron Ukraine a lokacin yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta shine kasancewarta memba a cikin ƙungiyar tsaro ta NATO. Yayin da akasarin ƙasashen Turai ke goyon bayan shigar Ukraine cikin ƙawancen, amma Jamus da Amurka na da adawa da shigar Ukraine ɗin, yayin da ƙasashen Hungary da Slovakia ke goyon bayan Rasha, su ma suke adawa da shigar Ukraine ɗin cikin ƙungiyar ta NATO. Zelensky ya kuma yi kira ga ƙasashen Turai da su yi la'akari da kiran da Trump ya yi a baya-bayan nan ga membobin na NATO da su ƙara yawan kuɗaɗen da suke kashewa a fannin tsaro zuwa kashi 5 na tattalin arzikin ƙasa. Zelensky ya ƙara da cewa Turai na buƙatar samar da tsarin tsaro na bai ɗaya. A halin da ake ciki kuma, Ukraine ta nemi ganawa da Trump, wanda ya yi alkawarin kawo ƙarshen yaƙin da ke tsakanin Rasha da Ukraine ɗin cikin gaggawa, duk da bai bayyana yadda zai cimma lamarin ba. Jami'an Turkiyya sun bayyana cewa wata gobara da ta tashi a wani otel mai hawa 12 da ke wani shahararren wurin shaƙatawa a yankin arewa maso yammacin ƙasar ya yi sanadiyar mutuwar mutane akalla 76. Akalla mutane 51 kuma sun jikkata sakamakon gobarar da ta tashi a otal ɗin Grand Kartal da ke Kartalkaya a tsaunin Kulugu na lardin Bolu, mai tazarar kilomita 300 daga gabashin Istanbul, a cewar ministan tsaron cikin gida Ali Yerlikaya. Ya ce otal ɗin ya sauƙi baƙi 238. Gobarar ta faru ne ana dab da fara hutun makonni 2 na hunturu, lokacin da otal-otal a yankin suke cika makil. Gwamnatin ƙasar ta naɗa wasu waɗanda za su jagoranci gudanar da bincike kan gobarar da ake kyautata zaton ta tashi ne a wurin cin abinci na otal ɗin.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yanzu za mu sake waiwayar taskar rahotanninmu, kuma wannan karan za mu nufi ƙasar Ghana. Shugaban ƙasar Ghana ya ba da umarnin aiwatar da bincike akan wasu masu haƙar ma'adanai su takwas da sojoji suka kashe a yankin Ashanti na ƙasar a wata arangama da ta auku tsakanin sojojin da masu haƙar ma'adanan ba bisa ƙa'ida ba a kamfanin haƙar ma'adanai Anglo Gold. Wakilin Muryar Amurka Hamza Adam ya aiko mana wannan rahoto daga Kumasi.
Daga Obuasi, ɗaya daga cikin garuruwan da ake samar da zinariya a Ghana, jama'a ne suka tattaru a yau domin aiwatar da sallan jana'iza na wasu mutane da suka rasa rayukansu sakamakon gama da sun kai da sojoji da ke gadin kamfanin hakkan zinariya na Anglo Gold Ashanti da ke tsakiyar yankin Obuasi na ƙasar. Hajiya Fatima na daga cikin mahalarta jana'izan, kuma ta ce: "Dan uwana da nake dogaro a kansa kaɗai kenan, kuma ga yanan na rasa shi. Abinda muke buƙata shine a gudanar da bincike tare da ajiye doka a mazauninta." Kimanin mutane takwas ne suka rasa rayukansu sakamakon taho mu gama da aka yi tsakanin sojoji na ƙasar da wasu masu hakar ma'adanai ba bisa ka'ida ba a yankin. To sai dai a cikin wata sanarwa da dakarun sojan ta fitar, ta ce sun yi artabu da mutanen masu hakar ma'adanai ba bisa ka'ida ba ne a ranar Lahadi da dare, kuma kusan 60 daga cikin su na ɗauke da makamai da sun ka hada da bindigogi da adduna. Sanarwar ta kara da cewa mahakan sun kusa kai ne a cikin shingen kamfanin da ke da lansisin hakar zinari a ranar Asabar da dare, sa'an nan sun ka buɗe wuta bayan motar sintirin soji ta kora su. Sojojin dai suka ce wannan shine yasa sun ka mayar da martani domin kare kawunan su, kuma ana cikin haka ne sai bakwai daga cikin masu hakar ma'adanan suka rasa rayukansu, kana an ka kwatar da wasu a asibiti. Sanarwan sojojin ya kuma kara da cewa yayin rikicin an kona motoci huɗu na kamfanin hakar ma'adanan. To sai dai wata sanarwa ko da ofishin shugaban kasan Ghana John Dramani Mahama ya fitar, ta ce ya ba da umarnin gudanar da bincike domin Tantance yanayin rikicin da kuma tabbatar da cewa an gurfanar da duk waɗanda an ka samu da laifi a gabar kotu. Ghana, wanda ita ce ke kan gaba wajen samar da zinariya a Afirka, ta daɗe tana fama da rikici tsakanin sojoji da matasa a yankunan da ake hakar ma'adinai, abinda ke barazana ga tsaron ƙasar tare da tattalin arzikinta. Tsakanin watan Janairu zuwa Satumba na shekarar 2024, Ghana ta samu kimanin dalan Amurka miliyan 316 sakamakon zuba jari daga ƙetare. To sai dai waɗannan rikice-rikice na barazana ga tattalin arzikin ƙasar da ma tsaronta, sabida duk wata ƙasa da ke fama da irin waɗannan rikice-rikice ba za ta iya jawo masu zuba jari ba daga ƙasashen waje, a cewar Sharif Isa Abdulsalam, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum.
Abin da ta faru gaba good news ba ne mamu. Yanzu da muke neman kudaje da yawa musa cikin tattalin arzikin mu, wanda ga ƙarfin kuɗin mu na wurin wanga fanni na gold da diamond da sauransu, inda yake wannan muke ganin muke mallakan su. Domin wurin fannin oil dai ba percentage mu kanan ne. Nan muke ganin muna da ƙarfin abin da mai mallakan su. Ana samun mutane na attack kamfanonin da suke mining da sauransu, ya kori investors. Wani na so zai yi wanga mining wanda zai kawo mana arziki ne da kuma tana aiki, bai zai yi ba, domin na ganin kamar in ya zo ba zai samu zaman lafiya ba. So shi ya jima wayansu muna cewa kamar wayan ga masu aikin small scale mining da masu galamsin ga abubuwan da suke yi na apart from suna bata kasan mu, suna kuma breed rebels a kasa.
To ko shin ina mafita? Sharif Isa Abdulsalam ya ce.
Wanga ya kamata ya farkar da gwamnati, kamar ya kamata ko ya kawo ya zo da hankalin shi wurin abubuwan da ke faruwa a cikin mining, ba wai zallan bata ruwa da bata kasa da gonannaki da daji ba, wurin batun fannin tsaro da miyagun makamai kuma ya kamata a duba sosai.
An tura jami'an tsaro domin tabbatar da wanzuwan zaman lafiya a yankin Obuasin da ma a halin yanzu.